Wato ina so mutane ku saurari wannan jawabin sosai da kunnen basira. Jawabi ne mai mahimmanci kuma ku yada wannan jawabi. Da na yi karo da wani bidiyo da aka yi interview da wata masihirciya, bokanya ce da take yi wa mutane sihiri ta haifar da matsaloli a rayuwarsu gwargwadon dai irin sihirin da ake so a wa mutum. Idan kuka lura za ku ga a bidiyon an rufe fuskanta saboda kar a buɗe fuskanta wa duniya. Tana faɗin wani sirrori ne dangane da tasirin da sihiri yake yi ma wa'inda ba sa kula da addini, da kuma yadda sihirin kuma yake kasa yin tasiri ga wa'inda suke kula da addini. Kaga dai na farko jawabin da ta yi, ta bayyana cewa suna samun babban nasara a lokacin da mutum ke cikin maye. To wannan hanya ne mafi sauƙi da suke samun nasara wajen sihiri ya shiga mutum idan aka kawo sunan shi a yi mishi sihiri. Saboda a lokacin da yake cikin maye komai a jikinsa ya yi rauni. To wannan yana musu sauƙi sosai wajen riskar abin da suke so su riska na wato ainihin cutarwa dangane da wannan sihiri da suke so su yi masa. Ɗaya kenan. Abu na biyu, sai ta bayyana cewa domin ita wanda ake interview da ita ɗin ba musulma ba ce, ita bokanyan kenan. Dama ba yadda za a yi boka ya zama musulmi, amma dai a bokayen ma ita hannun hagu ne. Don ka san akwai bokayen da suke alakanta kansu da musulunci, kamar yadda kana ji ana cewa za a je wajen malam ya mana addu'a. So ita wannan bokanya ce kafira wanda take da double kafirci a kanta. Shine take wannan cikakken jawabi, take cewa wa'inda sihiri yake da wahalan ya kama, wanda suka fi ba su wahala wajen sihiri ya tasiri a kansu, shine take cewa su ne musulmai. Kuma a musulman ma ta ce su ne wa'inda suka fi kula da salloli biyar. Ku riƙe wannan gabar da kyau, salloli nawa? Biyar. Ta ce yana da matuƙar wahala a cikin musulmai mai kula da salloli biyar ka iya yin tasiri ta fuskan yi mishi sihiri kuma ta kama shi. Wannan magana nata ya ƙara ba mu yaƙini dangane da Allah subhanahu wa ta'ala yana kare bayansa ta hanyar kula da dokokinsa, kamar yadda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa ihfazillah yahfazuka, ka kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai kiyaye ka. Wannan kiyaye wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai maka zai iya kiyaye ka ya kare duka dukiyarka saboda ka kiyaye dokokinsa. Kiyayewan Allah zai iya kiyaye lafiyarka ya hana sihiri ya kama ka saboda ka kiyaye dokokinsa. Yana iya kiyaye maka ahalinka saboda ka kiyaye dokokinsa. Yana iya kiyaye maka iyalinka saboda ka kiyaye dokokinsa. Duk wani abin da kake tunani wanda yake haƙƙi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye, zai kiyaye maka shi ta hanyar kiyaye dokokinsa da kai. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Qur'ani yake cewa lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah ya ce bayin Allah na ƙwarai suna da masu kare su gaba da baya, gwargwadon yadda suke kiyaye dokokinmu, gwargwadon irin kariyar da za mu sa musu ta hanyar yadda za zamanto cewa masu makirci da cutarwa ba za su kai ga yin nasara a kansu ba. Sannan take cewa sallah biyar da musulmi suke a rana ya taimaka wajen samun wahala gare su. Yana ba su baƙar wahala idan aka ce za a yi wa musulmi sihiri idan yana kiyaye salloli guda biyar, wannan sihirin ta yi tasiri a kansa saboda ta gwaggwada ta ga abin ya ƙi yiwuwa. Amma ta ce wa'inda sihiri ya fi tasiri a kansu a cikin ma'abota addinai, take cewa su ne wa'inda suke kiristoci. Ta ce dalili kuwa saboda kasantuwar su kiristoci suna zuwa ne su bauta wa Ubangijinsu a sati sau ɗaya. Su kuma musulmai suna bauta wa Ubangiji sau biyar a rana. Kasantuwar wannan alaulan da suke yawan yi da yawan ganawa da suke da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wannan ya bayi zuwa ga wahalar da shaidanu ke sha wajen samun faraga da lokaci wajen wato ainihin yin nasara a wato ainihin kansu. Hakanan idan muka matsa zuwa gaba, za mu iya fahimtar cewa irin wannan al'amari yana faruwa ta fuskan idan Allah ya so ya ƙaddari abin ya faru da kai na sihiri ko kuma wani abu ya ƙaddari ya faru da kai na bala'i, to za ga wannan yana faruwa ne da alaƙar kaga mutum yana wasa da zikiri, kaga mutum yana wasa da sallah, dokokin Ubangiji ka yi baya da su, imaninka ya yi rauni, kasala ya shige ka, to a lokacin ne ake iya samun nasara a kanka. Sai kaga an ma sihiri shekara 10 da ta wuce.
Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, a lokacin ko sai ga sihirin ya kama ka. Shekara 10 sai bata kama ka ba sai yanzu. Menene ya kawo haka? So kasantuwar an samu matsala ta fuskan ka samu tazara da kuma wato ainihin sakrukon sakai na kashi da kake da addini. To wannan jawabi nata kaga ya ƙara ba da tabbacin mutum in ya kiyaye dokokin Allah to yana samun kariya daga shedanu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa wani hadisi a inda yake bayyana cewa duk mutumin da ya kwanta ciki da alaula in zai kwanta bacci, duk mutumin da ya kwanta da alaula in zai kwanta bacci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa mala'iku ne za su tsaya a kansa suna ba shi kariya kuma suna roƙa masa Ubangiji ya gafarta masa har gari ya waye. Babu wanda yake samun wannan darajar in ba mutumin da yake kwanciya da tsarki da alaula ba. Shi yasa duk mutumin da zai kwanta bacci ya tabbata cewa yana yin alaula, musamman mutumin da ya san cewa ana bin shi da makirci ta sihiri, ana bin shi da wato ainihin kaidi kala-kala, to ya tabbata yana kwanciya da alaula. Sannan kuma idan ya kwanta ya yi subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba wa Fatima wannan kalmomin, ya ce ko shakka babu Fatima, idan kika riƙe wannan yafi miki alheri fiye da sa ɗan gadi a gidanki, yafi miki alheri fiye da duk wani mai hidima a gidanki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Ali mijinta, mijin Nana Fatima, ya ce tunda ya ji wannan hadisin daga bakin Nana Fatima daga Annabi, ya ce tun daga lokacin bai sake wasa da wannan subhanallah walhamdulillah 33 ba in zai yi bacci. Ya ce kuma aka ce har lokacin da aka yi yaƙin Siffini, lokacin ana cikin gwagwarmayar yaƙi, baka batta ba? Ya ce wallahi bai batta ba, har daren yaƙin Siffini in zai kwanta bacci sai ya yi wannan addu'a. To kaga wannan yake nuna maka cewa kariyarka daga Allah subhanahu wata'ala yana da alaka da kiyaye dokokinsa. Sannan baka san adadin mutanen da suke bibiyar lamuranka ba. Wani kai sai sabuwar mota, wallahi tallahi ya kasa tsaye ya kasa zaune, yana so sai ya ga bayanka saboda ni'imar da Allah ya maka. Wani kayi sabon gida, ya kasa zaune ya kasa tsaye saboda yana so ya ga bayan ni'imar da Allah ya maka. Wani ya ga kayi sabuwar amarya, wani ya ga kayi sabuwar waya, wani ya ga kayi sabuwar ɗinki. Ta ya za a yi mutumin da yake da irin wannan abun a rayuwa kuma yana da makiya a ce ba zai dage da addu'a ba? Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ke cewa za a yi zamanin da za a wayi gari musulmi ba zai taɓa samun wata kariya ba, wallahi ya ce sai ta hanyar addu'a. Addu'a ita ce kaɗai za ta rage wa mumini ta hanyar da zai iya samun kariya, kuma muna cikin wannan zamanin a yanzu. To saboda haka kaga ashe mutum musulmi a wayi gari yana wasa da azkaru, yana wasa da sallah, alama ne da yake nuna wannan mutumin an kusa a yi defeating nasa in yana da makiya, kuma ya kusa ya labarinsa ya kusa ya zo ƙarshe idan yana da makiya. To shi yasa abin da ya kamata mu dage da shi shine mu dage da addu'a da kuma sallah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce qul ma ya'bu bikum rabbi, sai ya ce laula du'a'ukum. Allah ya ce ba dan addu'o'in da kuke yi ba, Allah ya ce da tun na yi watsi da lamarin ku. Kuma shi sallah Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Idan kana sallah za ta yi maka abubuwa guda biyu zuwa uku. Abu na farko, idan kana sallah da wahala ka mutu akan bata, za ka mutu akan shiriya in har wannan sallar ta dace da koyarwar Annabi Muhammad. Domin kuwa duk mutumin da yake kula da sallah, baya wasa da sallah kuma yana yin ta yadda Annabi ya ce, alkawari ne Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana ka aikata alfasha da munkari, wanda yake nuna alamar zaka cika da imani. Abu na biyu, sallah tana kawo duk wani arziki da baka tsammani. Duk mutumin da ya lizimci yin sallah tana taimakon shi wajen bashi arziki, kamar yadda Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan. Allah subhanahu wata'ala ce kai umarni ahalinka da sallah kuma ku jure wajen yin ta. Batun maganan arziki Allah ya ce za mu azarta ka. Na uku, sallah tana baka kariya daga sharrin shedanu. Idan mutum yana sallah to wannan alaulan da yake yana bashi protection saboda yana cikin tsarki. Sai Allah subhanahu wata'ala ya bashi kariya daga sharrin masu hasada, kambin baka kenan, daga kuma sharrin masu sihiri, daga sharrin kuma aljanu masu zuwa da kansu domin su haifar maka da matsala a cikin rayuwarka. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kare mu, ya kare mana ahalinmu, Ya kare mana iyalanmu. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala, duk wanda yake nufin mu da sharri, Ubangiji Allah muke roƙo ya mayar masa da sharrin kansa. Kuma Ubangiji muke roƙo ya sa wannan mutum ya zama darasi wa dukkan sauran masu kaidi irinsa. Assalamu alaikum.